TikTok mai mutane kala-kala. Yau kaga matan aure masu rawa, gobe kaga masu dambe, jibi kaga masu zage-zage. TikTok dai a arewacin Najeriya ta zamo anta da jini ga matasa fiye da yadda sauran shafuka suka zama. Amma matsala ɗaya ita ce yadda shafin ke janyo cece-kuce, musamman saboda irin abubuwan da ake yi wanda mutane suke ganin bai kamata ba. Yayin da waɗanda suke aikata waɗannan abubuwan a TikTok suke ganin su ba laifi suke yi ba. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. TikTok a arewacin Najeriya ta zamanto kamar gobarar da ba za a iya kashewa ba, duba da yadda shafin ya zo da sabon salo wanda ba a saba gani ba a ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk da cewar ana amfana sosai da manhajar kamar koyon abinci da kwalliya da dai sauran abubuwa wanda mutum ba zai iya koya a wani wurin ba. Shin me yasa mutane suke yin irin abubuwan da suke a TikTok? Ko kuma an yi musu mummunar fahimta ne? Ku biyo mu a cikin shirin domin jin amsoshin waɗannan tambayoyin. To madalla, a wannan karon ma ina tare da abokiyar aikina Badriya Tijjani Kalarawi, wacce za ta taya ni gabatar da shirin. Sannu da zuwa, Badar.
Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mahangar Zamani.
Sai kuma baƙi na biyu waɗanda za mu tattauna a kan wannan zancen yau da su, wato TikTok. Da farko dai muna tare da Bilkisu Isa, wato Obili a TikTok.
Jama'a assalamu alaikum.
Bilkisu dai shahararriya ce a shafin, kuma ta tara mabiya fiye da 300,000, kuma tana wallafa abubuwa da dama a kullum kan shafin nata kan abubuwa daban-daban. Sai kuma Malam Mustapha Sa'idu Kano, wanda matashi ne mai tsokaci kan al'amuran yau da kullum. Sannu da zuwa, Malam Mustapha.
Yauwa, sannunmu, Mustapha ba malam ba.
To tun da Bilkisu kina kusa da ni, bari in fara da ke. Ta yaya kika fara TikTok har kika tara mabiya haka har 300,000?
To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Bilkisu Isa Obili. Ni dai na fara TikTok ne ina jin watanni kaɗan da suka wuce. Na fara ne ina ɗan rawa da waƙa kamar yadda kowa ya saba yi. To sai daga baya sai na hangi akwai wa'insu, sai na gano cewa akwai wani talent da nake da shi, wani baiwa da nake da shi wanda zan dinga yin wa'insu abubuwa wanda mutane za su dinga ƙaruwa da shi. Wata rana ina kwance sai na yi tunanin in tashi in yi wani bidiyo mana. Yanayin yadda na ga lokacin matan aure suna fitowa suna yin rawa da waƙa a TikTok ɗin, yanayin wa'insu suna yin abun ya dace yanda suke yi, saboda in suka zo za su yi, za su rufe jikinsu da komai da komai. Wa'insu kuma yanda suke yi abun ba daɗi. Sai na fito na yi bidiyo a kansu kaza kaza, me yasa kuke haka? To irin sai mutane sai suka karɓi abun. To da haka da haka dai na dinga yi dai, na zo na fara ina yi, na zo daga baya irin na zo na fara magana akan masoya, ya za ka wa budurwarka ta ƙara son ka, ya za a yi zaman aure, ya ake yi mutane, ya budurwarka in mace tana son ka ya za ka yi ka gane. Da dai wa'insu abubuwa yanda 'yan mata suke yi da matan aure yanda suke yi a gidansu, wai ta in mijinta bai da kuɗi ma raina shi take yi da wa'insu abubuwa. To gaskiya sai mutane sai suka zo suka karɓa. Tun ba a san ni ba ina yi, har ya kasance an zo an san ni, in na je waje a dinga la ai Bilkisu ce wannan, Bilkisu ce wannan. To gaskiya da haka na fara
Kika zama celebrity dai. To Bilkisu, a ganin ki menene alfanun TikTok?
Eh, gaskiya TikTok yana da alfanu da yawa. Da yanda ka ɗauke shi yanayin alfanun da zai maka. Saboda yawanci akwai mutane daban-daban a TikTok. Akwai wanda wani ga abin da akwai wanda kawai rawa da waƙa yake zuwa yi a TikTok. In aka tambaye shi, shi ya san alfanun abin shi. Akwai wanda kuma yana yi ne, akwai wanda makeup take zuwa ta zo ta nuna yanda take makeup da wa'insu abubuwa. Wani tallan abin shi yake yi, akwai wani kuma wanda yana yi ne don a faɗaka. To TikTok yana da kasa-kasan abubuwa, akwai alfanu da yawa. Kamar yanzu mai sana'a, in kana sana'a za ka zo ka baje kolin sana'arka. Kin ga in ka tambaye shi me alfanun yin ka TikTok, zai ce ni ina tallata hajojina. Yanzu irin idan ka tambaye wani kuma zai ce maka a ai ni ina yin abin da mutane Suke so ne, kamar ina faɗakar da mutane akan abubuwa, in suna yin abu kaza su daina. Ni kuma kawai ina yin shi ne don nishaɗi. Wani zai ce maka yana yin shi ne don nishaɗi kawai ya ji daɗin rayuwar shi. To suna da alfanu kala kala. Kowa in ka tambaye shi da yanda ya ɗauki yanda yake yin abin shi.
To Mustapha, bari in dawo gare ka. Ka ji bayanin Bilkisu, kai menene ra'ayinka kan irin abubuwan da ake yi a TikTok a yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda Bili ta yi wannan bayani, shakka babu duk wani abu na rayuwa wani yana zuwa da amfani da kuma rashin amfani a komai. Amma to damuwar zai kamata a fara kalla don da shine abin da yake damun al'umma kai tsaye, yanayin irin rashin ɗa'a da ake yi a shi wannan shafi na TikTok shine babban abin da yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Idan muka kalli yanayin bayanin da Bili ta yi, kusan a cikin kashi 100 mutanen da suke yin TikTok bai fi kashi 15 ba ne ba suke amfana wannan TikTok ɗin kai tsaye ta hanyar su tallata kasuwancinsu ko ta hanyar su yi dukan karatun Alkur'ani don su samu lada, wani in ya kwafa su ma suna da lada. Amma ragowan wannan kaso mafi tsoka a cikin waɗanda suke TikTok suna yi ne kawai don su nishaɗantar da kansu, don kuma su ɓata ma kansu tarbiyya, kuma su ɓata ma wasu mutanen ma tarbiyya. Ni ba ni TikTok, amma nakan ɓata lokaci sosai a TikTok. Wani abun zai ba da nishaɗi, wani abun kuma zai baka takaici a matsayinka na matashi, ka ga wasu 'yan uwanka matasa sun hau wani layi wanda ba zai ɓullar da su ba. Kuma haka zalika su mata. Mata mutane ne waɗanda ya kamata a girmama, a ba su duk wani 'yanci da ya kamata a ce an ba su, amma ba ta hanyar su saka kyamara a gabansu ba su ringa tiƙa rawa ko su ringa yin wani abu wanda bai kamata ba da sunan shi ne zai ba su nishaɗi a rayuwa. Kamar yadda ta faɗa, akwai matan aure da suke TikTok da dama, amma idan kika kalli yadda suke yin TikTok za ki ga maybe sun yi covering jikinsu, covering jiki ko ba covering jiki ba, wannan is not a matter. Kawai dai ya zaki reaction yayin da kike kan wannan TikTok ɗin. Akwai sabon salon TikTok da ya fito, wani annex TikTok. Za ki ga idan suna TikTok, kamar yanzu misali zan miƙa ma anti wannan abin da na miƙa mata, sai ta buge wuyan ta haka ta fara lanƙwashe lanƙwashe. So da zaran mutanenmu 'ya'yan Bahaushe sun ɗauki wannan annex TikTok ɗin sun fara, to zai fi muni fiye da TikTok ɗin yanzu da ake yi a wannan lokacin. Amfanin shi ba shakka yana da amfani ta hanyar talla kamar yadda na faɗa. Ta hanyar Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ba iya talla ba ne kawai amfanin TikTok, kana ji?
Mutum ya saka kyamara a gaban shi yana tiƙar rawa, ya saka ya saka a TikTok, wannan ba amfani ba ne ba, ba wani amfani da zai masa.
Ba iya talla ba, akwai abubuwan Ba iya talla ba ne, akwai mutane da yawa da TikTok suna ci suna sha da TikTok. Akwai mutane da yawa da su ake, akwai mutane da ake biyan su a TikTok.
Bari na baki misali, bari na baki misali, bari na baki misali, bari na baki misali.
Ka gane?
Wannan su ne they are just 15%. Like a Instagram, mun taɓa ba da tallan university mu ma wata blogger, ba zan kama sunanta ba. Abinda muka bata duk posting ɗaya 20,000. Kin ga kawai just ta using data ne da followers ɗinta da a matsayinta na blogger. So idan ke ma kika zama wannan well popular known a TikTok, za a iya baki wannan advert ɗin, idan kin yi kuma za ki gaining. Amma abin da nake so mu gane, abin da nake so mu gane, kaso mafi tsoka 85% out of 100 wanda suke wannan TikTok ɗin duka suna yin sa ne bai dace ma a ce sun yi ba, don ba su amfani social media ba.
Yawa, wato abin da
Idan ban tare numfashinka ba, Mustapha, ka yi magana akan cewa matan aure suna yin TikTok. Ai wani sa'in za ka ga da matar ne da mijin har da 'ya'yan suke yi.
Ya, wannan ya koma babu a nishaɗat. Nishaɗi ne, amma not that mean a ce abin ya zama you are addict. Kina kitchen TikTok, kina ban ɗaki TikTok, kina kaza TikTok. Wannan ya zama addict. Kuma wannan bai kamata ba. Baki da lokacin da zaki wasu abubuwa. Akwai abokin da muka hira da shi ɗazu-ɗazun nan akan TikTok, ya ce min a rana zai iya posting guda 20.
Gaskiya ne.
To, kin ga kai posting guda 20, menene target ɗin?
Yana faruwa.
Ka zama celebrity, ka fara ansa advert daga hannun mutane, domin idan kai posting musu abu duniya za ta kalla. Idan wannan shine target ɗin, yeah, it's good. Amma most of them ba wai wannan ba ne target ɗinsu. Kawai target ɗinsu, ya za a yi na ga wani yayi kaza ne attacking ɗin shi, ya za a yi wacce ta yi kaza ne attacking ɗinta. Mu kalli waɗanda suke TikTok a ƙasar Saudiya. 'Yan Najeriya da suke tafiya ƙasar su je su yi TikTok. Kashi 95 na waɗannan matan da suke TikTok ba su da aikin da ya wuce zage-zage. Zagi, cin mutunci, tagging juna, kaza, waƙa ba tsaka. Aikin su kenan.
Akwai wanda za su, akwai wanda da yawa 'yan Saudiyan wanda zaka ga suna faɗa suna meme, amma akwai wanda ba sa faɗa. Akwai wanda zaka dan yanzu in za a ƙirga maka 'yan Saudiya wanda za, saboda su ina jin ba su fi su uku ba, su suka yi ƙaurin suna a faɗa, amma bayan su ba za ka kira sunan wani ka ce ga wance wance 'yan Saudiya ce tana faɗa ba.
Wanda ba su wanda kin gane?
Zaune a Saudiya kenan.
In na fahimta Bili kenan, kin san kusan adadin mutanen da suke TikTok gaba ki ɗaya kin san su.
Gaskiya yanzu yawanci in dai a arewa ne, in dai a arewa ne, ba inda in dai a TikTok mutum yana TikTok ko na yini ɗaya ne to zai sani. In dai kana TikTok ko na yini ɗaya ka zauna kai TikTok to sai ka ga bidiyo na. Kuma yawancin in dai a arewa ne, in dai a arewa ne, yawancin mutane da suke TikTok na san su kuma sun sani.
Ni abin da nake nufi mutanen da suke TikTok ɗin kin san su gaba ɗaya?
Shi yasa ake ce muku Arewa TikTok?
Ƙwarai da gaske.
To in dai wannan shine dalili.
Muna da wani group ma, muna da group ɗinmu na Arewa TikTokers. Muna da shi wanda lokaci lokaci za mu haɗu Lagos, Kano, Abuja, Kaduna, za su zo, za mu su zo mu haɗu, mu ci abinci, mu sha, mu yi abubuwa, mu dai mu yi videos, mu yi posting muna yi.
A tattauna.
Don kwanaki da muka yi wani posting ita gabaki ɗaya TikTok ɗin ta samu a first page ɗinta.
To Bili, tun da kin ce haka nan, kina ganin akwai laifi a yanayin content ɗin da kuke posting?
Gaskiya akwai abin da za ka yi posting wanda zai iya zama laifi. Akwai wanda kuma in ka yi kawai ka, akwai wanda ma in ka yi ni dai astagfirullah gani nake ma za ka iya samun lada. Saboda wani abun za ka yi shi kamar yanzu akwai wani bidiyo da na taɓa yi. Ni yawancin bidiyo na idan na bidiyo ma wallahi mutane da yawa sai su dinga kira na Bili, wallahi bidiyon da kika yi yanda kika san da ni kike. Yanda kika san da ni kike. A yanayin abubuwan da zaka fito ka faɗa kamar ni yanda irin yanda nake yi. Akwai wani bidiyo da na ce wata fa a gidansu ko mashin babu, amma idan ta fito ba ta kula saurayi sai mai mota. To yawancin mutane sai suka kai wannan abun ai haka ne, yawancin 'yan matan nan kaza kaza. To wani lokacin sai ka fito ka yi magana in kare mata, in kare maza, ga laifin mata, ga laifin mata. To kaga wannan kana wayan ma da mutane kai akan mace kaza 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 kaza, kar ka so mace in kana so ka gane mace tana son ka da gaske kaza kaza. To kin ga wannan ai ba laifi ba ne.
Kai ka ɗauke shi a matsayin wayar da kai?
Ban ɗauki wannan a matsayin wayar da kai ba saboda I'm good in terms of advocacy. Wannan ba shi ba ne abin da ake kira da wayar da kai. Kamar yadda ta faɗa suna da Arewa, is it Arewa TikTok? Arewa TikTok zai amfani mutanen Arewa da ku ne yayin da kuka iya kallon wata damuwa take damun Arewa, musamman issue rashin tsaro, rashin cin zarafin mata a social media da wannan. Idan akan wannan ina zuwa, ina zuwa, idan akan wannan kuke magana to shakka babu kuna iyakacin ƙoƙarinku.
Muna ƙoƙari muna yin wannan sosai saboda akwai lokacin da ake akwai lokacin da wani abu akwai wani lokacin da wani abu ya taɓa faruwa muka zo.
Amma ba akan wannan kuke magana, majority wanda suke TikTok a Arewa yawancinsu wannan percentage da na baki ba abin da suke tsinana ma a social media ɗin nan da ya wuce zagin junansu, waƙar batsa, hawa murya da bata kamata ba.
Akwai wani lokaci da muka zo ba haka ba ne. Na gaya maka ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Bili, na taɓa ganin bidiyon Bili a TikTok da take magana, idan kana so ka san ka isa aure kawo kunnenka. To a zahiri na gaskiya, a zahiri na gaskiya TikTok in za mu gaya ma kanmu gaskiya, TikTok abin da suke yanzu bai kamata ba.
Akwai lokacin da aka fito, akwai lokacin da muka fito, lokacin fitowar mu yayi amfani. Arewa TikTokers mun fito. Mun fito muka zo muka yi videos, muka haɗa videos, muka ce abubuwan da ake arewa mu fito ga baki ɗayan mu, wallahi sai da abin ya canza.
Kuma albishirin duk wanda take TikTok, Bili, bari na gaya miki wani abu.
Mun fito mun ta magana, muka dinga magana, muka ce abin da ake bai kamata ba, me ake mai da ranmu ne kaza kaza kaza, muka yi haɗa har waƙoƙi aka yi, muka fito muka yi magana akai. Arewa TikTokers lokacin ni ina jin sai da aka dinga wannan kowa yayi post ne, wannan yayi post ne, wannan yayi post ne, wallahi gabaki ɗaya sai da muka rikita TikTok da post ne. Lokacin ina jin wani wannan dai aka yi a arewa wannan. Sai da muka fito kuma wannan fitowar namu da muka dinga posting na cewa bai kamata ba, jinin mu me yasa aka mai da shi kaza kaza kaza.
To kin ga kun rikirkita TikTok, al'umma kuka taɓa?
Mu fito mu yayi amfani saboda mu mun ga amfanin shi.
To Bili, ke san mutane da dama abin da suke yawan magana a kai shine yadda ake su rawa, su wane ne, su girgiza jiki, matan aure da wayanda ba matan aure ba, har ma da maza. Wasu 'yan TikTok ɗin sukan ce nishaɗi ne, wasu kuma sukan ce hauka ne. Ke ya kika ɗauki abin?
Gaskiya ni ban ɗauke shi a matsayin hauka ba. Na ɗauke shi ne a matsayin nishaɗi. Saboda TikTok yana kore damuwa sosai, yana kore damuwa idan ka zo, saboda in ka zo zaka wai wani bai da aiki sai comedy. Wani comedy kawai yake ya zo ya yi posting a kalla, mutum ya gani ya ji daɗi, hankalin shi ya kwanta. To gaskiya TikTok total ɗin shi nishaɗi ne, komai nishaɗi ne a cikin shi. Wa'insu ne kawai suka fito da kaɗan daga ciki suke so su ɓata mana abun.
Ba a cikin TikTok Bili, nan da lokaci ɗan ƙanƙani matan da suke TikTok na rashin ɗa'a a social media wallahi ba za su auru ba.
Ah.
Saboda duk wani namiji ina zuwa, ina zuwa.
Na gode da ka ce matan da suke rashin da'a. Kaga da kai ma ka ce matan ba su taru sun zama ɗaya ba.
To ai waɗanda suke rashin da'a waɗanda suke rashin da'a su ne sun kai wajen kashi 85 a social media.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Idan kika ɗauko wayar ki yanzu da yake TikTok, kika duba kika gani, za ki ga kasancewa duk yawancin waɗanda suke wannan TikTok ɗin, ki duba kafin ki ga mutum ya yi posting abin da zai amfane shi ko zai amfani wani nasa, ana jimawa.
Gaskiya ba haka ba ne. Ba zai yiwu a ce ka ce wai kashi 80 daga cikin 100 su ne maras da'a ba. Ba zai yiwu ba.
Bidiyo sun ki gaba ki da fi guda uku wanda kika faɗakarwa. Kullum ina bibiyan shafin ki.
Ba haka ba ne. Ba ka bibiya na.
Guda nawa ne?
In ka ce haka, kwata-kwata ba ka bibiya na, baka san me yake faruwa a page ɗina.
Bili, videos ɗinki nawa gaba ɗaya a TikTok?
Gaskiya ni yanzu ba zan iya cewa ga ga adadin videos ɗina ba.
Amma
Amma a zan iya kawo videos ɗina, zan iya kawo kamar guda 10 ƙwarara wanda suka ba da ma'ana, wanda mutane suke sharing ɗin, suke kai su status ɗinsu. Mutane da yawa sai suna kai su status ɗinsu, sai dai in ji ana, "Bili, na ganki a wani status ɗin wani.
Guda 10, guda 10, guda 10, Bili.
Bili, na ganki a status ɗin wani." Saboda tsaba ma'anar da maganar ta yi ake ɗaukar ta ake kai ta ake kai ta status.
Oh, Bili. Oh, Bili, guda 10. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Guda 10 a cikin 10 akalla a TikTok da lokacin da kika fara wannan watannin ko shekarun da suka gabata, kin yi TikTok nawa?
Wala bana ce ga irin ga yanayin bidiyon da ne ba, ba zan iya ƙirga bidiyon da ne ba.
Sun kai 500? A'a, misali sun kai 500?
Za su iya kaiwa 200 ko uku.
To a Good, a bashi 300. A cikin 300 kin ce guda 10 su ne meaningful.
Ba wai ce zan ce maka ne zan iya ɗauko maka tsaya zan iya ɗauko maka guda 10, ba ce maka ne guda 10 ba.
Guda 290 duka ba meaningful ba ne ba?
Zan iya ɗauko maka guda 10 wanda suka ba da ma'anar da har mutane suka ɗauko suka yi status da shi saboda ma'anar.
Kin san me? Muna leƙa shafin TikTok domin mu yi nishaɗi, domin mu kalli daidai da ba daidai ba.
Kana ji?
Amma majority da suke TikTok suna yin abin da bai kamata a TikTok ba.
Ai Ba me eh ana yi.
Matan aure kuma matan aure suna TikTok, amma yawanci mun yi hira da wata tace min, na san tana da aure.
Ana yi, amma ba gabaki ɗaya suka haɗu suka zama ɗaya ba.
Tace ina TikTok, tace ni kaɗai ce a cikin gida Mustapha, kuma akalla ba a ƙasar ba, ban son depression da damuwa ta kama ni. Nace na sani tunda kina TikTok da amincewar mijinki, the only thing kawai shine ki ringa haka, like kiyaye mutuncin ki.
Mu ma muna ba su irin wannan shawarar.
Kin gane? Ki kiyaye mutuncin ki tunda amincewar mijinta tana TikTok, kuma ban taɓa ganin wani TikTok da ta na rashin da'a ba.
Muna ba su mata, muna ba su irin wannan shawarar.
So ba zan yi blaming ɗinta ba.
Bari in dawo gare ka, tunda ba na son mu yi dambe a wurin nan. Dan ni da ke ba za mu iya raba wannan damben ba.
Madina, Madina, wannan ɗakin naki ya ɗauki ɗumi.
Na ga tun ɗazu kina wannan kamar za a yi nishi. Za kai miki.
Ɗakin nan naki ya ɗauki ɗumi.
So abin da zan tambaye ka yanzu, ina son in sani shine ba, wayannan irin abubuwan da kake ganin cewa ake yi a TikTok wayanda ba su dace ba, me za ka alakanta wannan da? Me yasa hakan yake faruwa a tunaninka?
To, kai tsaye, I'm sorry to say, mutane ba su ji daɗin kalmar ba, amma zance na gaskiya rashin tarbiyya ne. Saboda ita al'umma an santa da kunya. Idan ɗan fim ko 'yar fim ta yi TikTok, ta yi rawa, ta yi posting, ba wanda zai blaming ɗinta. Saboda ita an san sana'ar ta ce. Kina gidanku, kana gidanku, kawai ka saka waƙa, ka hau rawa a rana kai posting sau biyar, ke ma ki posting sau biyar, ki canza wannan kayan, ki saka wannan kayan, ki canza wannan kayan, ki saka wannan kayan. Babbar damuwan ma ba wai yin rawar ba. Wasu kalmomi da za ki ga sai ki rasa inda suke samo kalmomin suke using a bakinsu. Ki ji wata magana ta batsa ce. Wanda idan a gaban mamarki zaki ko a gaban yayyanki baki saki furta wannan kalmar ba, amma kin tafi social media kin hau wannan word ɗin kin yi posting.
Kin taɓa yin posting ɗin wani abu a TikTok da kika sa kika ji kaman bai dace ba, kika yi sauri kika je kika goge?
Gaskiya ne, na taɓa yi. Abun bai wa mutane daɗi ba gaskiya. Ni ma lokacin kuma da abun bai wa mutane daɗi ba, ni ma na zo na ji ba daɗi abun. Da har na je na goge bidiyon, aka dinga kira na, "Bili, ki goge bidiyon nan, bai kamata." Don haka fara wa'azi akan abun. Sai na ji abun, sai da na zauna ne kuka saboda abun bai yi daɗi ba.
To, Billy.
A lokacin da abin ya faru, Billy, kin yi tunanin cewa ki bar TikTok kawai ki huta?
Gaskiya ban yi tunanin in bar TikTok ba.
Wato baki karaya ba.
Ban karaya ba saboda ina so, yana bani nishaɗi, ina jin daɗin ina yi. Wallahi idan kika ga ni bana wani social media in ba TikTok ba.
Iya TikTok ne yake baki nishaɗi? Oh, Billy. Lokacin da kika yi posting bidiyon ki na matan aure da suke TikTok bai kamata ba kaza kaza, kika dan gaya musu babu daɗi. Gobe ba aure zaki ba?
Aure zan yi.
Baki a cikin su?
Ina cikin su bana.
So wannan shine abin da muke faɗa a TikTok ɗin.
Ban fahimce ka ba, ban gane ba.
Kin ji hankalin ma'aurata da suke TikTok bai kamata ba.
Na ce musu ba ce ba ka ji da na ja hankalin su.
Ina zuwa.
Ce musu na yi matan aure.
Billy, ban san ki ba, yau na fara ganin ki, amma lokacin da na ga wannan bidiyon naki sai da na rubutu akan bidiyon ki.
To salamu alaikum, ku ji maganan nan, kun ga cewa shi kanshi ya san na yi abin da ya dace a TikTok, gashi yanzu shi da kanshi Ya zo ya faɗa cewa na yi abin da ya dace.
To ai ke Babu result ɗin, ba zan amince ba.
Gashi ya zo ya magana ya ce na yi abin da ya dace saboda har ya yi comment a kai na yi abin da ya dace.
To ai babu result ɗin. Kin gane? Really? Ta yi magana akan matan aure bai kamata su ringa TikTok ba, suna da mazaje kaza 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 kaza.
To kaga na samu guda ɗaya daga cikin bidiyo na wanda ya yi ma'ana kenan.
Bili mata Bili budurwa ce da ta yi wannan TikTok. Gobe Bili ta amsa mana, ta ce gobe zan yi aure. Idan kika aure, wannan bidiyon yayi against ɗinki ke ma.
Ni da nake Tsaya, ni ba ni da nake cewa 'yan matan aure ce musu ne matan aure idan za ku yi TikTok ku san yadda za ku dinga yi.
To kin ga baki tunani mai zurfi ba kafin ki wannan maganar.
Haka na faɗa musu, na ce idan za ki TikTok, ke mata aure ce, in mijinki ya baki za ki iya yin TikTok, amma ki san da irin shigar da za ki dinga yin TikTok.
Bili, yanda na ganki haka tsaleliyar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Na san cewa kina da samari ko kuma tsayayyen saurayi. Yaya samarinki ko saurayinki ke ji bisa irin rawar da kike takawa a shafin TikTok?
Ni saurayi na ban taɓa samun matsala da shi ba. Ban taɓa samun matsala da saurayi akan TikTok ko wani abu ba. In ya ga ma wani ya sa status zai sai ce ai wannan ai budurwata ce. Kai, abin da take yana burge ni, wallahi budurwata ce, ita zan aura. Ni ban taɓa samun matsala da saurayi na akan TikTok ba.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, har yanzu dai ni ce Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani, inda a yanzu muka zo ɓangare na ƙarshe a cikin shirin na yau. A yau kamar yadda kuka sani muna tattaunawa ne akan illoli da kuma alfanun amfani da TikTok da kuma irin abubuwan da ake yi akan shafin. To yanzu lokaci ne da za mu tattauna ne akan mafita. Mecece mafita?
Cikin su biyun wa kike tambaya?
Duk wanda yake so ya fara amsa.
To, a kuma yi na rayuwa ana so a samar da mafita. Mafitan bai wuce ɗaya biyu ba. Kai da kake TikTok ko ke da kike TikTok, ki san me kike a wannan shafin. Abu na biyu kuma, ka san gobe me zai je ya dawo maka. Babu wanda zai gaya ma gaskiya. Duk waɗanda suke wannan TikTok kowanne ya kai minzalin da zai mallaki hankalin kanshi. Me nake nufi? Daga 'yan 17 haka to above ne. Kowa ya san daidai, ya san ba daidai ba. Ana maganan mafita ne, ana maganan a gyara yanda ake wannan TikTok. Kada ki ringa sa kayan da ba su dace ba, ki ringa tiƙar rawa ba gaira babu dalili kuma ki posting ma duniya ko kuma ki fito ƙanwar tsirara. Abu na biyu, kai ma da kake namiji za ka hau wannan shafi ka ɗora bidiyon da bai kamata ba, walau da riga ba riga, da gajeren wando ko ma dai ya ka fito, gobe kai baban wasu ne kuma za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin jagororin al'umma. To ka san me za ka yi posting ko kuma ka san me bakinka zai ringa furtawa. Tunda Bili ta faɗi cewa suna kallon damuwan al'umma su yi magana a kai kuma gwamnati ta ɗauki mataki, saboda su ma 'yan adam ne, in suka ɗaga murya sa al'umma suna ji. To tunda har al'umma za su ji, to sai a yi abin da al'umman za su amfana, ba wai abin da al'umma za su ringa alawa dare ba. Amma in dai aka ci gaba da tafiya a yanda ake tafiya a yanzu, to ba za a haifi ɗa mai ido ba, kuma rayuwa za ta lalace, kuma yaran da za a haifo next generation ba za su yi ma irin tarbiyyar da ku kuke da ita ba. Su sai dai tarbiyyar su ta ƙara lalacewa fiye da inda tamu ta lalace. To muna son a samar da rayuwa mai inganci, muna son a samar da gobe mai amfani. To ya zama dole su tsaya su yi abin da ya kamata. Mun gaya musu gaskiya yanzu. Idan suka ƙi, sai mu zura musu ido duniya ta gaya musu. Amma ina kan bakata, nan da wani lokaci ƙanƙani waɗanda suke rashin ɗa'a a TikTok idan ba su daina ba za su rasa mijin aure.
Mun gode ma Mustapha. To Bili, gare ki.
To gaskiya ni ma kamar yadda ya faɗa, ni ma kawai shawara zan ɗora a kai. Dan Allah dan Annabi, 'yan mata da samari waɗanda kuke TikTok, kun ga dai irin yanayin kallon da ake mana. Idan kika fito, in kika je ɗakin ki kika rufe kanki kika yi bidiyo, kika yi posting, ki dinga tunanin inda zai je. Idan kika yi posting baki san mutum miliyan nawa ne za su gani ba. Baki san mutum miliyan nawa za su saving a wayansu su dinga kallon ki ba. Kun gani wa'in suna ɗaukan shi, wa'in suna business, wa'in samun kuɗi suke, wa'in su saboda daina TikTok wani da shi yake ci da shi yake sha. To dan Allah kun ga yanayin kallon da ake mana, akan mana kallon yan TikTok, duk in budurwa ce ke kina TikTok baki da da'a, in saurayi ne kai kana TikTok, dan Allah dan Annabi mu gyara. Mu gyara, sai mun gyara shi, wannan gyaran da za mu shine mafita a gare mu.
Kai masha Allah, shirin yau da ya ƙayatar.
To masu kallon mu, ina son a nan zan dasa aya, kuma ina son in sanar da ku cewa zan tafi hutu na wani ɗan lokaci, amma kafin in dawo zan bar ku hannun abokiyar aikina Badriya Tijjani Kalarawi, wacce za ta riƙe shirin dam-dam kamar yadda na riƙe shirin har in dawo.
To Da fatan ni ma za ku ji daɗin kasancewa da ni kamar yadda kuke jin daɗin kasancewa da Madina Mai Shanu.
Insha Allah, insha Allah. Da fatan kuma za ku ba ta goyon baya yadda ya kamata. Ni kuma zai yi missing ɗinku, amma kar ku dawo, kar ku damu, ba zan daɗe ba, zan dawo insha Allah. Kafin in tafi dai, ina son in miƙa godiya ga team ina wayanda suka sa min hannu suka taimaka min wajen yin episodes ɗinmu na baya. Da farko zan fara da Hajiya Fatima Othman da Malam Abdulsalam Usman da Malam Bashir da producers ina Hajiya Halima Umar Sale da Malam Umar Rayyan da kuma babban jigo, wato shugaban sashen Hausa na BBC, Malam Aliyu Tonko, wanda ya ba mu goyon baya sosai kan wato shirya wannan shirin. Na gode sosai. Insha Allahu ba zan daɗe ba, zan dawo. Baƙinmu na yau, mun gode sosai. Shirin yau ya yi zafi, alhamdulillah. Mun gode sosai da kuka yi tattaki kuka zo tun daga Kano kuka ba mu gudunmuwa. Allah ya saka da alheri.
Mun gode, mun gode sosai. Mu ma mun ji daɗin karɓar da kuka mana. Mun gode sosai. Allah saka da alkhairi.
To amin.
Thank you very much.
Kamar ko da yaushe, ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.